To Alhaji Musbahu, ga wannan sako na Alhaji Nasir Mai Shanawa ya isa wajen watan Aisha.
To alhamdulillahi ala kulli halin, masu kallon mu da sauraron mu, ba abin da za mu ce muku sai fatan alkhairi da ku. Kamar yadda kuke ta turo da wannan saƙonni, kuke isar da 'yan dambe har da mu kanmu kuke ba mu wannan saƙonni, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi. Kuma kuna ba wa 'yan dambe, kuma su ma kuna ƙara musu ƙarfi da wannan ƙoƙari da suke yi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Musbahu, ka san wai ana cewa, kamar yadda na gaya maka, wato abin da yawa mutuwa ta je kasuwa, kamar yadda na gaya maka da farko, akwai masoyan mu sosai. Ko wani bawan Allah wanda Allah a gafarce ni, ya dan sunansa ya dan kwanta mun kaɗan. Jiya muna hanya mun je gaisuwa ta Alhaji, mutuwar da aka yi Alhaji Yahaya Kashakari, shugaban Gurmaɗa, mun je masa gaisuwa ɗansa da aka babban ɗansa da ya rasu.
Yahaya
Hanya ya kirawo ni, ya gaya mun suna, amma gasa sunan ya kwanta mun. Amma na san shi in ya ga wannan bidiyon zai san da shi nake.
ya Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abin da ya fara kira na, ya ce ya ga wani bidiyo da muka yi musu bawu. Ya ce wani ya ba mu ₦1,000. Ya ce ya ba mu ₦1,500, ya ce a baka ₦500, ni in ɗauki 1,000. Ya ce to wai ana ba mu kuɗi wai kaɗan ma kyauta kaɗan ana yi.
La ila tabdijan, ai ko ₦10 ce ka ba mu, mu alhamdulillah a shirye muke mai mu karɓa mu ma godiya.
Ba mu muka neman maka ba.
A to.
Kyauta ce kai mana. ai Ba mu da mu duk abin da ka ba mu mun san soyayya ce ta saka ba mu.
Gaskiya ne. Da sai gaskiya ne, da ƙaunar abin da muke.
Muna godiya. To shi ma sai ya ce da Allah tura masa account number. Ya turo mana da ₦1,000. Ya ce in baka 500, in ɗauki ɗari biyar.
A to Godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan kyauta da ya mana na ₦1,000 kuma.
Ya ce mu sa data. Ba Na dan sunansa ya dan kwanta mun da yake ji muna cikin mota, ban iya samun dama in yi saving sunansa ba, amma dai ya ba mu ₦1,000, ce in ɗauki 500 in baka 500. Kuma Allah ya saka masa da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa wato ƙara dukiyarsa albarka. Akwai wani babban amini na wanda shi ma ya aiko min da kuɗi jiya. Wato shi kuma sunansa na kowa.
Na kowa.
Something aboki amini na ne sosai gaskiya.
Gaskiya ne.
Ya turo shi ma jiya, ya turo min da kuɗi wallahi, ya ce in ɗauki ₦3,000 in ba wa Rabe dubu, a ba Rabe 5,000, a tura a Mamman 5,000. Mamman an kira shi, ya ce ba zai interview ba, sai ya ce in riƙe wannan kuɗi.
Ba zai Ok, gaskiya ne.
Kaga masoyi ne shi ma, ne masa godiya.
A to Allah saka masa da alkhairi da wannan ƙoƙari da yayi, Allah saka masa da alkhairi, gaskiya ne.
Na kowa.
Na kowa sunansa.
Eh.
To Allah saka masa da alkhairi, dama na kowa da kowa aka ce na kowa, kaga na kowan kenan.
Na kowa ne.
Eh, gaskiya ne. To alhamdulillah da wannan ƙoƙari da yayi.
Allah ya bar zumunci.
Haka ne, gaskiya ne.
To Musbahu, muna da na kamar yadda na ga tun da farko da abin da yawa mutuwa ta je kasuwa. Akwai wani bawan Allah mai suna Ibrahim daga ƙasar wannan ƙasar Libya.
Na'am na'am.
Sannan akwai wani mai suna Jabiru, shi ma daga ƙasar, shi kuma mazaunin Nijar ne, ɗan Nijar asalin Nijar, amma yanzu yana zama a Saudiya. Ya aiko ɗaya, shi na farko ya aiko mana da ₦5,000, ya ce in ɗauki ɗari, in ɗauki 2,500, in baka 2,500.
Ah, to godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Shi ma wannan na biyun shi ma ya aiko da 7,000, ya ce in ɗauki ₦4,000 in baka ₦3,000.
Ah, to Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Godiya muke da wannan sako da suka ba mu, kuma alhamdulillah Allah saka muku da alkhairi.
Musu ba waɗannan masoyan a cikin minti 2 zuwa minti 1.5, me zaka ce musu?
To alhamdulillahi ala kulli halin, a kullum dai muna ƙara faɗa kuma muna ƙara nanatawa cewa mu ba abin da za mu cewa masoya sai dai mu ce Allah saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi. Mu ma kanmu nan da muke da sha'awar cewa ya za a yi mu faranta wa waɗanda suke biyo mu akan harkar wasan dambe gargajiya, mu faranta musu ransu. Da duk inda muke ganin cewa inda za mu iya takawa mu shiga mu je mu ɗauko muku abin da za ku iya gani ranku ya daɗi, muke ta ƙoƙarin mu yi. Kuma ba ku gaji da mu ba, da duk inda kuke ganin muke ɗan tattakawa kuma kuna cewa wane wane gashi gashi gashi, to ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya ban mu tare da mu da ku gabaki ɗaya. Allah ya Ubangiji ya saka muku da alkhairi da wannan sako da kuka
Idan kun ga mun yi wani kuskure, da Allah mu ajizai ne, za mu iya yin kuskure, za mu iya yin daidai. To idan kun ga kuskure da gare mu, da Allah sai ya mana afuwa, ba dan adam ajizi ne, tare yake, bai shiga bai cika goma ba, in ji Bahaushe. Idan haka mu ajizai ne, za mu yi kuskure, za mu iya yin kuma daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don haka Malam Musbahu, na san masoya suna da yawa, kuma Na san in kaga har mutum ya ɗauko abin ka abinsa ya baka, ai soyayya ce.
Haka ne, Ali Muhammad, kamar maganar da kai kake magana a baya, a duk dan ayi ala kulli halin, duk wanda kake tare da shi zamantakewa ta amana a rayuwa, zaka iya yin daidai, zaka iya yin ba daidai ba. Idan Allah ya sa kuka ga mun yi wani abu wanda yake ba daidai ba, to da Allah ga lambobin wayar mu nan kamar yadda muke sawa, ku kirawo mu, ku ba mu shawara, ku ce wane da Allah abin da kai ba mu gane ba, yaya yake, in mu fahimtar da kai ne akan yadda muka yi ka fuskance shi. Idan baka fuskanta ba misali, ko ka gaya mana ka ce mun yi kuskure mu gyara, in Allah da a shirye muke da za mu karɓi wannan shawara kuma mu gyara.
Gaskiya ne.
Insha Allah rabbi.
Kaga shi masoyi ai ba za ka so ka bata masoyi rai ba.
Gaskiya ne, wannan haka yake duk inda yake.
Shi masoyi duk inda yake, duk wanda kaga yana son ka har ma zai iya ɗaukar dukiyarsa. Yanda zamanin nan yake, komai ko kana da shi ma masu ba wannan zamanin gaskiya zamani ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A an shiga wani yanayi gaskiya.
Mutane suna cikin wani hali, an shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ce Allah ya sare mana, Allah kuma ya bawa shugabannin mu ikon yi wa mu mana adalci mu da suke jagoranta.
kyautatawa al'umma.
Allah kuma ya ba su ikon yi mana adalci. Kuma ku bayan Allah masoyan mu da kuke nuna mana ƙauna, mun san cewa wahala gumi kuke kuna neman wannan abu. Ko naira 100 ka aiko mana da shi, mun san wallahi kai masoyin mu ne.
Wallahi haka ne.
Saboda biyar naira 100 nan wahala kai ka same ta.
Gaskiya ne.
Dan haka ka ɗauka ka ba mutum, ai ka kana son sa.
Gaskiya ne.
Haka mu ne muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi masoya, Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka, Allah subhanahu ta'ala ya kare ku daga sharrin wannan duniya, Allah ya kare ku daga sharrin wannan duniya, Allah ya ɗaukaka sana'ar ku, duk sana'ar da kake yi ta neman halak Allah ya ɗaukaka ka akan ta. Allah kuma ya raba ka da tsofaffi lafiya, idan kuma sun rasu Allah subhanahu ta'ala ya kai lada kabarin su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Masoya na ko ina mu ne muku wannan addu'o'i, Allah ya sa mu ci gaba da nishaɗantar da ku da komai da komai. Akwai wani masoyin mu Alhaji Musa, ni duk sanda zan yi shirye-shirye bana manta da shi. Shi ne Alhaji Sani Mai Royal. Wallahi Alhaji Sani Mai Royal masoyin mu ne sosai.
A to mu ne masa godiya Alhaji Sani Mai Royal.
Shine Kwanaki ya aiko da wasu kuɗi. Ranar da autan na Aisha ya buge Rabi Bahagon Ebola. Ya aiko da naira 25,000 da naira 150. Ka ji wani abun dariya. Ya aiko da 25,000 da 150.
Da naira 100 Da naira 50.
da 50. Da naira 50. Ya ce a turawa Alhaji ya kashe Ankari naira 17,000. In dai ban manta ba, kamar haka ne. Ni ma dai ya aiko min da wani abu a lokacin, amma ni na manta, kamar dai kamar haka ne dai.
Na'am na'am.
Ya ce a turawa Alhaji ya kashe Ankari naira 5,000, kan naira 15,000. A turawa Sanata Tawa naira 5,000, 20,000 kenan. Haka ne, ni ma ya ce ɗauki naira 5,000, haka ne.
Dubu ashirin Haka ne.
Ya ce ni ma ɗauki naira 5,000. 25,000 ya aiko. Yawa, na tuna lalle haka ne, 25,000 ya aiko da naira 150. Ya ce a ba Alhaji ya kashe Ankari naira 25,000. Sanata Tawa Eh, 15,000.
15,000. Na'am, Sanata Tawa dubu biyar.
Sanata Tawa 5,000.
Kai 5,000.
Ni kuma ya ce ɗauki naira dubu biyar.
Kaga 25,000 kenan.
25,000, naira 150 na kai.
Na kai, eh.
Sai ya ce a bawa Aminu Mai Unguwa naira 150. Wai ka san me ya ce?
A'a.
Wai ya je sai Panadol.
Ok, je sai Panadol.
Eh, na zafin kisan.
Saboda kisan da aka yi musu kenan.
Saboda zafin kisan da aka yi.
To fa wannan Eh, to Alhaji Sani Mai Royal fa, wato wannan ina tunanin dama dan dai ya ƙara tafasa Dawisu sarkin ado ne.
Alhaji Sani Mai Royal kenan. Sarkin ado.
Shi da ya ce ya baya, aka ce to misali saƙon ya je gurin Alhaji Aminu Unguwa.
Sakon na kira Alhaji Aminu Unguwa ya ce bayan kayan da ya sha a ce 150 za a bashi.
Eh, naira 150 ya sha.
Ina ma shi aka tura naira 15,000. A sai a san cewa Panadol zai sha mai kyau.
A Panadol, kaga Panadol ɗin ma yanzu mai fiye wuce na 150.
150, ya ce sai Panadol. To shi Alhaji Sani Mai Royal masoyin mu ne gaskiya, ya sha aiko da kuɗi in ba wa 'yan dambe, ni ma in ya aiko min da wani abu. Akwai irin su da yawa, irin su Abubakar Ɗan Yabo, irin su wannan wani bawan Allah da masoyin mu da yake Saudiya. Eh, angon na manta sunan matarsa ma, ina bala'in son matarsa.
Eh, ka riƙe ta to.
Abdulaziz.
Okay. Na'am.
Abdulaziz.
Na'am.
Masoyin mu akwai wani Usman, shi ma mazanin Saudiya ne.
Ali Muhammad, muna cikin wannan fage na ɗan tattaunawa da kuma ɗan nishaɗi da abubuwa wanda suka ɗan faru suka wuce wanda za a iya ɗan tunawa, wanda masu kallo da yawa suna so su ga irin wannan fage idan mun zauna wanda muke kawo nishaɗi. A kwanakin baya mun ɗan zauna mun ɗan yi wannan nishaɗi da muka zauna muka ɗan hikayato wasu abubuwan da suka wuce wanda suka ɗan ba mutane dariya. A Ali Muhammad, a wannan zaman da muka yi akwai wasu Ba zan manta ba, tunda irin wannan abubuwan suna faruwa da yawa wanda ba zan manta ba. Akwai wasu abubuwa guda biyu yanzu wanda su ma na ƙara a cikin wannan zaman da muka yi, na ƙara hango su, na ga ya kamata mu ɗan ƙara gaya wa masu kallo da sauraron mu a wannan lokaci. Ta yiwu wanda suke bin mu sun ga irin wannan abubuwa wanda ya faru. Ba zan manta ba, a jihar Kano lokacin ana gidan dambe, akwai wani bawan Allah mai tallan dabino wanda na je na taɓa sa bidiyon sa akan YouTube ɗina. Bawan Allah na mai tallan dabino kullum yana zuwa gidan dabino, gidan dambe, baya ma samu ya shiga, a harabar waje yake samu yake dan cinikin sa ya koma. Kwanaki dai sai aka bar mai dabino ya shiga gidan dambe. Mai dabino yana kewayawa da wannan dabino nasa. Sai aka yi sa'a, wani yaro ya ga wani yaro ya yi kisa, ya ga ana cikewa da yaron, ana ta zuba masa kuɗi a riga, a wando, ana tusa masa. Sai mai dabino ya zo ke tambaya, a'a, wai wannan yaron wai me yayi ake zuba masa kuɗi? Wancan da ya bige ake bashi wannan kuɗi? Aka ce ai shine ya je bige. Sai ce yanzu ni ma da in a ce in shiga in bige wani za a ban kuɗi? Aka ce da gudu ka za a baka. Ba gudu ba ja da baya. A wannan lokaci mai dabino, ba zan manta ba, Allah sarki, sai je gaban Sarki Usaini, sai je aje farantin dabino. Yana aje farantin dabinon sa sai ya tuba riga. A'a, mu na bi shi da kyamara, mai dabinon nan ina bin sa da kyamara, yana tuba riga. Sai ya ce to Aliyu Muhammad, sai ya ce to yanzu wani ɓangare zan? Aka ce duk ɓangaren da ka zaba. Yayi haka, yayi haka, sai taɓa ɓangaren Jamus. Sai karɓo zare, sai ya zo aka kama aka ɗaura masa. Da ya tashi bai ma iya ɗaura ba. Aliyu Muhammad da ya tafi sai je ɓangaren kudu. Aka ce to da wa zai yi? Sai ce, aka ce duk wanda ka ga zaka iya ka je ka zaɓo. Yana zuwa sai je zaɓo wani dogo, sai ce da shi zai. Aka ce to ba a ɓangaren kudu ya je ya zaɓo. Ana shigowa filin damben nan, tara tara tara, aka kai wa mai dabino sura. Shi kuma garin ya ja da baya haka, an ce dama an kama duka ka kauce. Ya ce in kauce, eh, aka ce ka kauce. Ya ce to, da ya kauce, wallahi bawan Allah nan mai da hannun nan da zai, sai Allah ya ba mai dabino sa'a. Da ya sami bakudan nan na gama, sai liƙa ma hannu a wuya. Kawai sai dan damban nan ya faɗi. Yana faɗuwa ko sai mai dabino ya kama tsalle. Ya ma faɗi zai tafi, ya ɗaga hannu zai ƙara tiƙa masa. Aka ce kai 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 kai, sai ya tsaya. Aka ce ai in ka buge mutum ya faɗi so ɗaya shikenan. Mai dabino dai aka riƙe mai dabino, ana ta bashi kuɗi, ana ta bashi kuɗi. Mai dabino ana ta kewayawa da shi. Mai dabino a ranar, zancen da nake gaya maka, rago dabinon da ya ragowa akan farantin sa rabawa al'umma yi. Dan ya samu kuɗin da ya samu jari yayi abun nan. To Ali Muhammad, kan kai kadinsa kusan ƙarshe ƙarshe dai washe gari mai dabino sai gashi ya riga kowa zuwa gidan dambe. To tsotsayi dai da ya hau mai dabino, wani kisa da aka sallara wa mai dabino, ina ji har kusan magariba ana neman mai dabino. Da ana da tunda mai dabino tafi, ina ji har gobe babu labarin mai dabino.
Wato shi ne abin da Bahaushe yake cewa an zo a ci banza.
Za to ba Ba za ba ta samu ba.
Za ta samu ko.
Aga mai dabino dai tun daga wannan lokacin sai cigiyan mai dabino ake ana shagon mai dabino, ba ƙara ganin shagon mai dabino ba. Shagon mai dabino dai yayi kisa ɗaya, shi ma an masa, amma wanda aka yi masa yayi muni. To irin wannan tana faruwa.
Ya hango wala kiri kenan.
Gaskiya ne, irin wannan tana faruwa da yawa, ba za mu manta ba a gidaje gidajen
Wannan da nake ce maka angon Abdul Aziz, angon Sahura. Shi ne nake ce maka na manta sunan matarsa, Sahura sunan matarsa.
Na'am.
Abdul Aziz angon Sahura. Ina son matarsa sosai. Dan daga in dai zaka magana baka ci angon Sahuran nan ba, to ka rage.
To.
Abdul Aziz.
In ka ce Abdulaziz ka tsaya.
Lungui. Abdul Aziz Lungui angon Sahura. Shi ma masoyin mu ne.
Shi ne sai an haɗa da Sahura.
An haɗa da Sahura.
To a angon Sahura, godiya ba muke da ƙaunar da kake nuna mana, kuma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yawwa. Masoyi ne sosai. To Musbahu, A gurguje bara mu shiga, kasan mutane suna turo mana saƙonni.
Na'am. Gaskiya ne.
Mutane suna turo mana saƙonni ta comment section ɗinmu. In muka sa bidiyo, wani ya mana comment na rashin arziki, wani kuma ya mana na arziki. To dai gaskiya dai a wannan lokacin dai wanda suke mana comment ɗin na arziki su suka fi yawa.
Na'am na'am.
Wasu duk wanda kaga yayi comment na zagi, to bai ma san darajar abin da yake yi ba.
Gaskiya ne.
To duk wanda kaga ya zagi wani, ka tura mutum.
Ai Ali Muhammad, kakka manta da cewa duk inda ƙauna take akwai rashin ƙauna.
Akwai hasada.
Duk wannan ba matsala ba ne ba. Yau Allah, idan Allah Ubangiji ya kawo wani yana yabanka, kaga wani baya yabanka, kakka ji haushin wani ba baya yaban naka. Kai ta bin sa a haka yanda yake. Haka Allah ya halicci zuciyarsa da yayi haka. Wata ran zai gyaru sai kaga ya gyaru. Duk wannan ma ya daina sa mana abin nan, dole mun san za mu samu.
A gurguje dai musu ba akwai wanda suka yi mana comment section a amma bayan Allah dan Allah masoyan mu ku yi haƙuri, ba duka za mu iya kawo muku wannan wanda suka yi abun da yawa.
wanda suka yi ka comment din ba, Na sama sama ne dai wanda muka ɗan ɗauka.
Amma mun ɗan ɗauko na ɗan sama sama Kuma Allah da muna bi za mu dinga kawo muku comment comment da mutane suke. Akwai wani bawan Allah masoyin mu ne, kusan ko da yaushe za ga yana bin tashan mu, tashoshin mu, ana ce masa Ahmad Ahmad. To yayi comment jiya a firan da muka ya ce, Ahmad Ahmad ya ce Musubahu ya ce kai ya ce masha Allahu. Musubahu da kai da ɗan jarida, Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Kai, amma mun gode, Allah saka da alkhairi.
Yace Musubahu da kai da Ali ɗan jarida, Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Muna jin daɗin abin da kuke mana.
Gabatarwa.
Shine Ahmad Ahmad.
Na'am, to Malam Ahmad Ahmad, godiya muke da wannan sako naka, kuma alhamdulillah, insha Allah rabi muna bi muna karanta comment da duk wanda kuka yi mana, muna kallon ku fa. Kamar inda kuke kallon mu, mu ma muna nan muna kallon ku fa. Yauwa, kuma in Allah da muna nan muna ta ƙoƙari, akwai lokaci irin wannan za mu dinga warewa wanda za mu zo mu ma in Allah da za mu dinga ambato ku, kuma ku dinga jin cewa muna jin abin da kuke faɗa, kuma muna ganin abin da kuke faɗa, insha Allah rabi.
Akwai wani bawan Allah, Adamu Husaini. Shi ma ya mana comment jiya, shi da yake bature ne, sai ya ce nice.
Nice. Okay, to Eh, mun shiga Ingila.
Mun shiga Ingila kenan. Sai ya ce sai ya ce nice Musbahu da ɗan jarida.
Wato Okay. Kai, to godiya muke, eh, gaskiya, to a abu yayi, to haka muke so.
Kaga abun ya masa daɗi. Adamu Usaini kenan. Ya ce nice nice Musbahu da kai da ɗan jarida.
Ah, to alhamdulillah kai.
Kaga abu ya masa
To ai ka ce kai mu ba abin da za mu ce da sai dai mu ce wa Allah godiya.
Sai dai Godiya. Akwai wani Basiru Alhaji.
Alhaji Basir kenan.
Basiru Alhaji dai aka rubuta.
Na'am.
A email ɗinsa. Basiru Alhaji ya ce me yasa ba kwa son yin fira da Jamus?
To.
Musbahu. Wannan amsa kai kamata ka bashi ita.
To alhamdulillahi, Malam Basiru Alhaji, kamar yadda ka faɗa ka ce ba ma son hira da Jamus, maybe baka bibiya duka. In kana bibiya wasu, baka bibiya duka. Saboda yan dambe da yawa muna interview da su, za mu yi da Kudu, za mu yi da Gurmaɗa, za mu yi da Jamus. Sai dai idan ka ga baka ga interview mun yi da wani ba, misali wanda ke ba, saboda wannan zaure namu na interview, kamar muka tashi yau muka yi da wani, muka hararo wani, muka ce yau ka zo zaure za a yi interview da kai. In ka ga mutum bai zo ba, to shine bai zo Shine bai zo wannan interview din ba.
Da shi ba bai zo ba ne. Gaskiya ne.
Amma muna sa list wanda kuke gani muke kawo muku interview da sauran yan dambe, yan dambe, yan dambe. In Allah da kai, duk inda kake ganin gwanin ka, wata ran za a zo kansa, za a zo kansa. Muna nan muna tafiya a hankali a hankali ne in Allah ya Basiru Alhaji.
Gaskiya. Alhaji wato Basiru Alhaji. Basiru Alhaji, kaji lalle ba ma mu ba ma wariya, ai mu kowa namu ne.
Kowa namu ne ba.
Jamus.
Gurmaɗa.
Gurma da kowa namu ne.
Gaskiya ne.
Mu ba mu da wanda za mu ce wannan muka fi so ko can muka fi so.
Gaskiya ne
Ko da kaga mutum ya ce maka ya zo yana ce mana ai mu can muka fi so, to sai dai ya faɗa raha.
Fahimtar sa ce. Gaskiya ne.
Fahimtarsa.
Kuma Aliyu Muhammad, ga tudu da ƙari, kujera ce guda uku. Yauwa, wannan kujera guda uku, kowace kujera an ajiye mana ita a cikin kowane gida. A yau in muka je muka hau wannan kujera ta wannan gida, in muka tafi can gobe wacce za mu hau, kowace gida muna da wannan kujera ta mu. Kaga kuwa ko ina muna da ita, ba mu da zaɓi a ciki.
Muna tare da kowa, mu kowa namu ne. Alhaji Basiru, Basiru Alhaji, kowa namu ne. Musu babu sai wani wannan dai gashi nan da mun ya saba comment irin haka. Wani Mansur ɗin nan. Mansur. Sai ya ce ka Mansur ne, ai ka san Ya ɗan taɓo, ka san shi yana bin ko ina.
Malam Mansur ne kuma dawowa? Shi ma ya taɓo comment ɗin da kenan. A to.
Mansur ya ce wai, ya ce don haka ƙungiyoyin dambe ba sa ci gaba. Ya ce wai wata 7 ba kwana 7 ba ne. Ka san akan me yayi wannan comment ɗin?
A'a. Kan wani bidiyo ne ya hau wannan comment?
Kan bidiyon watan na Aisha da aka yi masa a ajo.
Ajo. Ah, okay. Wata 7 ba kwana 7 ba.
Wai shi sa ya ce don haka ƙungiyoyin dambe ba sa samun ci gaba. Ai wata 7 ba kwana 7 ba ne. To ba Alhaji Musu ba, bari an ɗan yi sharhi akan
To yauwa, me ka fuskanta a cikin wannan batu nasa?
Kaga wannan batu na Mansur, abinda na fuskanta shine kamar bai ma ji daɗin wannan ado, yana kamar against ajo ɗin kenan.
Okay, kamar ajin bai mun ba kenan?
Wai daɗewa yana faɗa kamar a watan Aisha ya daɗe. To amma shi Bahaushe yana cewa biyan buƙata ya tafi dogon buri.
Gaskiya ne.
A watan Aisha ne yanzu an masa ajo. Mun ga wasu sun aiko saƙuna da yawa ta hannunmu ta kuma shi kansa a watan Aisha ɗin. Mun tura, mun yi fira shi, mun sanar da wannan Kuma an tura masa saƙuna, wasu su kira musu da Allah mu tura masa lambobin su, su aika masa saƙo.
An tura masa.
Amma to ban san ba kai da kai musu ba, bari an tambaye ka da Allah.
Na'am.
Mansur ya aiko ma da wani sako ba wata Aisha?
To ai kai ni Mansur din ma, kamar yadda ka muke ambato suna mutane, shi dai sai dai mu ji sunansa. Ni Mansur ban ma san shi ba, sai dai mu gan shi a rubuce. Mansur na tura masa da lambar waya ta ma. Na ce Mansur, da irin wannan comment da kake yi, ka fito mu dinga gaisa, ka kira ni a waya, kira ka a waya, ko lambar WhatsApp ɗina ma na tura masa.
Amma ya ƙi kiran ka.
Ya ƙi, ya ɓuya.
To yana da gaskiya.
Ka gani? To tunda ya ɓuya, me za mu ce masa? Ya zama malam na ɓuya ai, shikenan.
Shi Mansur, wannan comment da ya da ma a ce misali ya aiko da atan Aisha ko nawa ne?
₦20 ma.
Ko 20 ka aiko wa Gata.
Yauwa, ka ce gata.
Amma shi Mansur ɗin nan fa duk wannan surun da kake bai taɓa aiko da autan Aisha ko sule 5 ba, ko wani ɗan damben Gurmaɗa.
To wai tsaya, Aliyu Muhammad. Ko ba sai an san mutum yake turo da kuɗi ba?
A to ai wasu haka ba a san su ba.
So misali ba a san su ba, ai yanzu gashi su sun bayyana sunansu, sun ce ni ne wane wane kaza kaza, a guri kaza nake.
Kuma za su kira ka a waya.
Za su ce a guri kaza nake. To shi Mansur, ka san ma yanzu a inda yake?
Mansur dai haka yake.
Dan nan ne shi ma?
Dan dambe ne wallahi. Haka haka ya ya Daɗewa.
A da kula da yake. A baka sani wannan ji ko ciwo ya ji zai warware hannun.
Haka hannunsa yake. A ina Mansur haka yake.
A shi na ce hannun baka sani ba ko ciwo ya ji yake a dunkule, amma ba mu sani ba ko zai warware shi nan gaba.
Ai duk mai irin wannan comment din.
Ba mu sani ba ko zai iya warwarewa, ba mu sani ba, tunda yana ganin sauran yan uwansu wasu yan gurmaɗan hannun su a warware yake, shi ko da suna bayarwa, shi ma ba mamaki nan gaba ya iya koya.
Duk da cewa dai yan damben ma suna cewa su ba su ma san shi a gurin maɗan bare, tunda dai ba su taɓa jin ko ya aiko da wani ɗan damba ko ₦5 ba. Akwai irin manyan gurmaɗoɗi ga sai Alhaji ya kashe Ankari, Allah ya ji kan yaransa da ya rasu shekaran jiya. Yau kwana 3 mune
Yau kwana 3 aka yi masa sadaka uku.
Da wannan dama.
Gaskiya ne.
Mune maka ta'aziyya, Allah ya gafarta wa babban yaron ka wanda ya kai matsayi na ɗan sanda a Najeriya, Alhaji ya kashe Ankari, muna baka haƙuri, muna tausaya maka, dan mutuwar ɗa musu babu ba Abu ba ne.
Ba ƙaramin abu ba ne. Gaskiya ne, kuma babba.
Irin su Alhaji Siraji ɗakin gari, wannan shi ma kaga gurmaɗa ne na hakika. Akwai kaka, uba, uwa, duk shi kadai.
Gaskiya ne.
Kaka, uba, uwa, duk shi kadai, shine Farfesa Kawoci.
Ga Alhaji Professor Kawoji ba.
Duka duk wanda kaza an ce masa farfesa fa gidan ilimi, gidan ilimi ke ya kure a boko fa kenan.
Gaskiya ne.
Ya kure a boko.
Ga sa su yara yara na ƙasa su Usman Sokoto, su Bello Oscar, Ahmad Makera, yauwa duka kaga dai ga sanan ka zo ɓangaren mata, su Hajiya Madina ɗin nan ita ma duk suna ƙoƙari a ɓangaren gwamnati Ga Sanata Tawa.
To, Farfesa Kawoji, irin Usman Sokoto, Ahmad mun san Hajiya Madina. Sanata Tawa. Duk ga su nan.
Sanata Tawa uwar
Su wannan su Alhaji Murtala ɗan sarkin Gwandu. Kaga duk mun san su a Gurmaɗa.
Gaskiya ne.
Su su Alhaji Usman Ocho.
Su Usman Ocho, Alhaji Usman Ocho, Shi ma inda yake ƙoƙari ko a wannan ajo na autan na Aisha, wallahi bawan Allah nan ya turo da kuɗi, na gaya maka, ya ɗauko ₦15,000 ya turo da shi, ya ce Musbahu, ka ɗau ₦5,000 ka ba wa autan na Aisha ₦10,000. Kuma haka aka yi, muka zo aka ba autan na Aisha, shi ma ya shiga ya ma godiya. To irin wayannan duk ba abin da za mu ce musu, Allah saka musu da alkhairi.
Kaga masoyi Ne wannan.
Eh, ai shine kaga masu yi dan Allah kenan.
Masoya ne. Masu Gurmaɗa ne sosai.
Gaskiya ne.
To amma mutum hannunka gam kamar hannun yan dambe kuma
Anya ba salatu ba, ko salatu ya ɗan naɗa a hannun ne zai saboda ba.
sai Gam yake musu ba gam baya ba naira ɗaya ba zai aiko ɗan dambe sai iya, amma ya iya surutu.
Amma baka sani ko a ɓoye yake turowa
Ai da mun ji yan damben suna faɗa. Ai da ka san yan damben nan muna tare da su.
A inda yake ɓoye kansa.
Duk wanda ya tura
Maybe ko ke to ma ɓoye ce yake, ba sani ba.
To ai musu ba ita kyauta. Ko ya aka yanzu ba kyauta aka mana, gashi mun zo muna fara.
Gaskiya ne. Gaskiya
1000 wani aiko mana ita, gashi mun zo muna fara. Yan damben nan ka san duk wanda ya aiko musu ₦5 sai ka ji ya same ka ya ce wane yau an aiko min da kaza. Amma ɗan damben ka ya taɓa samun wani ya ce maka ɗan damben nan kudu ko arewa ko gurma, kaga wani ya taɓa samu ya ce yau ga Mansur ya aiko min da naira kaza?
Amma Aliyu Mama, wani abin mamaki, baka sani ba ko tara ta yake yi a wani asusu sai ta cika Ta cika ta yi yawa, sannan zo zai miƙo ta gaba ki ɗaya.
Sun yawa? To yanzu Allah sa ka warware hannunka Mansur. Allah sa ka warware hannunsa.
Eh, muna ba fatan alheri Mansur, Allah ya sa ka zama kai ma Irin sauran gurmaɗa wanda suke yin abin alheri, kai ma ka dinga yi.
ne na kirki.
Eh, fatan da muke ma kenan.
Mansur, ba bad comment ba. Ba bad comment ne aikin soyayya ba. A soyayya ana nuna ta ne a zahiri.
Gaskiya ne.
Ana nuna soyayya a zahiri. To musu ba ka dai ji, za mu iya cewa kusan ƙarshen ɗan abin da muka tsakuro a comment ɗin nan kenan. Muka nan gaba kuma da Allah masoya ku yi mana haƙuri, za mu ci gaba da tsakuro muku.
Yawa, sauran Allah da za mu zauna.
Wanda ya mana rubutu, wallahi abin da ka rubuta muna gani, in alheri ka rubuta mana muna gani, in sharri ka rubuta mana ma muna gani.
Gaskiya ne.
Amma mu mun san wanda suke rubuta mana alkhairi da kuma jin daɗin abin da muke yi sun fi yawa.
Gaskiya ne.
Eh, sun fi yawa.
Shi yasa insha Allah rabbi kuma kuna muna tare da ku, kuma Allah ya yarda zama na biyu da za mu ƙara yi ga wannan ɗan tattaunawa da za mu yi, in Allah da za mu ƙara fito da sauran wasu wanda suke biyo mu da wannan comment na alkhairi.
Da wanda kai yan ma wanda ma ba na alherin suke ba, za mu zo mu fito mu faɗa ko su ma za su gani su gyara.
Za mu yi amfani da wannan dama, ka san na gaya maka kuma ka sani, akwai gagarumin dambe wannan Ladi wanda za a yi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa na ajar Rabe Bahagon Ebola.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wasa ne za a yi shi ba ji ba gani ba ga kauta. Damba ne za a yi shi, damban da iya cewa an daɗe ba a yi shi ba.
Gaskiya ne, Ali Muhammad.
Ba a lissafa maka 'yan damban da za su shigo garin nan wanda duka akwai tabbacin za su shigo. Kaga akwai Ramadan Garba Ramadan, ɗan dambe na ɓangaren Jamus.
Jamus kenan.
Zai shigo wannan aju. Akwai 'Yar Mage.
Na Rabe Bahagon Ebola.
Yar Mage baki daɗin goyo ɓangaren kudu.
Na Garkuwar Ebola kenan shi ma.
Garkuwar Ebola zai shigo Maraba ranar za su zo ma tun gobe, tun Juma'a ko tun ko Asabar.
Shi ma Maraba.
Sannan akwai irin su Bagon 'Yan Sanda, irin su Ɗan Alin Bata Isakka, irin wato ga sanan dai 'yan dambe da yawa wanda za su shigo. Har Ebola ma ana ce ya da dambe. Shi ma Ya da dambe.
Ya dawo. Okay, confirm.
Ya shiga dambe, ya shiga dambe a Katsina.
Okay, ya shiga dambe a Katsina a kwanan nan?
Eh, yau kwana 4 ya shiga dambe a Katsina. Ya naɗe zare sosai. To shi ma ya ce zai zo, akwai tabbacin zai zo, ajin yaransa ne. Zai zo wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara ta 2023. To kaga banda su ɓangaren, bara mu tafi ɓangaren kudu wanda shi ai, ɓangaren Jamus ka wanda shi Rabu dan ya gayyata. Ko nan ɓangaren ma akwai yan dambe da yawa. Kaga kamar yadda na ga irin su Ramadan Garba Ramadan, irin su wannan me sunansa, Bakon 'Yan Sanda, da dai sauran wasu manyan 'yan dambe.
Ali Muhammad, na manta ban gaya maka ba, a jiya ma na samu waya daga Lagos wanda sai yaran nan su Lagada duk suna cewa su ma suna nan kan tafe a wannan ajo da za su zo su shigo wannan ajo ga a nan garin Maraban Yanya.
Lallai Rabu akwai farin jini.
A Larabe yana da wannan ƙoƙari, yana da farin jini na Gaskiya ne.
Yana mutunta kowa wallahi. Rabe yana mutunta kowa, duk inda baka tsammani Rabe zai baka mutunci, ya baka girma, ba zai taɓa raina ka ba. Kaga wannan haka ake so da mutane.
Gaskiya ne.
Haka ake so dan dambe. Ana wani sa'in zaka ana suka yan dambe, amma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
Gaskiya zaka ga wasu dai al'adar su dai daban da sauran.
Wani za ka Wani za ga yana da mutunci, yana da girmama mutane. To ka san wannan tattaunawa ta musu babu tattaunawa ce wacce take za mu dinga yin ta lokaci bayan lokaci.
Insha Allah a sati ko so ɗaya ne.
Waɗanda suka yi mana alkhairi. Allah da Allah masoya ku gafarce mu, akwai kamar yadda na gaya muku, wani sa'in in kun ga kun aiko wani abu a ba da, wallahi wani sa'in ni wani sa'in ma zan yi bidiyon amma ba na samun damar sashi. Yanzu kwanaki akwai wani masoyin Dogon Mamman da ya aiko da ₦5,000, ya ce in ɗauki 2,000 in ba wa Dogon Mamman 3,000. To na je na ba Dogon Mamman, na yi bidiyon, amma wallahi musu har yanzu ban sa shi ba, yana cikin kwamfuta.
Ikon Allah.
To da Allah masoya, in kun ga ba mu sa bidiyo ba, ku mana uzuri.
Tunda ayyuka ne.
Wani sa'in muna ba 'yan damban wayar ku mu ce ka kira mutum kai masa godiya, gashi abin da ya aiko, ka ce eh, sako ya same ka. To mu sani ba ko suna kira ko ba sa kira. Wannan dai shi ne, amma in dai muka samu dama, Allah, in dai muka samu dama za ga mun duk wanda aka aiko za mu bidiyo mu ce gashi.
Insha Allah.
Bahaushe yana cewa wai mutuwa.
Kuma in Allah da muna cikin wannan gari na Maraban Nyanya duk kusan ƙarshen sati, in Allah da za mu dinga wannan program ko so ɗaya ne, wanda muna tunawa da ku masoyanmu wanda kuke bibiyo mu a koda yaushe.
Yawa.
Kuma insha Allah rabbi ƙofa buɗe take, ku dinga ba mu shawarwari na wa'anda in kuka ga wanda yake abin da ba shi kenan ba, za mu ɗauka kuma za mu dinga gyarawa in Allah ya so ya yarda.
Alhaji Musuwa, mun yi suya mun manta da albasa. Akwai wannan dama da muke amfani da ita a wannan zaure, za mu ci gaba da amfani da ita, shine Alhaji Tanko daraktan magina.
Na'am.
Uban doma kayi uban doma. Tafi dandakwa. Allah shi ma yi wa ɗan ɗan uwansa rasuwa.
To shi ma.
Eh, kaga ai shi ma kamar ɗani a wajen sai rasu.
Eh, gaskiya ne.
To muna
Musu ta'aziyya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya sa.
Alhaji a wannan Uban doma Alhaji Tanko daraktan magina, mune maka ta'aziyya, Allah ya gafarta.
Tanko. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Zo muna musu ta'aziyya.
Kudawa gaba ɗaya na duniya taya ku jaje, muna yi muku ta'aziyya da kuma su gurma na duniya su muna musu ta'aziyya.
Ta'aziyya ga baki ɗaya a wannan lokaci.
Eh, kamar yadda muke gaya muku masoya, a cikin minti 2 musu bawo, kafin ni ma ka ban dama, cikin minti 2 me za ka rufe mana da shi wannan zaure namu?
To a cikin minti 2 dai abin da zan ce, alhamdulillahi, alhamdulillahi, masha Allah, masha Allah. Wannan tattaunawa da muka yi, kun ji inda muka taɓo ɓangare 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 daban-daban. Kuma insha Allah rabbi, kamar yadda muka faɗa, in dai kuna bibiye da mu a ciki, insha Allah rabbi za ku dinga samun wannan tattaunawa duk kusan Ƙarshen a sati ko sau ɗaya ne. In Allah da za mu dinga ƙoƙari muna ɗan ƙara tattaunawa a ciki, inda shawarwari kuma mai shawarwari kwa dinga kira mu a lambobin waya kuna ba mu shawarwari. A ƙarshe dai abin da zan iya faɗa, muna gaishe da kowa da kowa da duk wani supporter wanda ke faɗin ƙasar nan, a ɓangaren kudu ne, Gurmaɗa, Jamus, to mu ne musu fatan alkhairi a wannan lokaci. Al'umma mai a ƙarshe mai za ka ɗora?
A ƙarshe, Musbawa, ne zan yi amfani da wannan dama in ɗan yi tsokaci ga masu kiran mu ta WhatsApp. Wani sa'in za ga mutum yana aiki, amma wani da kai kira ta bidiyo, to gwamma kai dropping message, kai dropping, ka hau kan wannan WhatsApp ka ajiye magana, duk sanda mutum ya hau zai ci. To za ka ga wasu sai kana cikin aiki sai ka ga sun kira ka video call, sai su biya ka, sai su kira ka video call, kuma yanke aiki yake musu. Ai ka san abin da zaka in kana aiki aka kira ka a video call, yawanci da wayoyi muke aiki.
ba daɗi Gaskiya ne.
Sai yanke ma video call ɗinka.
Gaskiya ne.
Haka da Allah ba soyayya ba, mun san soyayya ce ta sa kuke irin haka din, amma da Allah zai saboda yanayin aiki.
Kuma idan kira ne daga ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 3 ma.
Muna roƙon afuwa. Yawa, duk
In ka kirawo muna kan online, muna zaune, in Allah da mutum zai iya kira mu.
Duba sakonnin kowa da Haka masoya, da Allah a ɗan tausaya mana,
Yawa, in Allah da. In aka ce yamma ce ana cikin tsaka da aiki har bayan sallar isha duk ana kan aikin, ya za a turo muku wasanni ku kalla.
Ana cikin tsaka da Ku kalla, gaskiya da za ga wani sai ya kira ka a video call, ko kuma ka ga mutum ya kira ka ta waya, irin shi ma ta voice call na WhatsApp.
Na WhatsApp.
Za ga abin yana tsaye mana da aiki.
Ko in ya ga mutum bai daga ba, kai ya damu da Allah saboda yanayin rayuwa.
Muna da yi muku fatan alkhairi masoyan mu a duk inda kuke. Muna muku fatan wannan bawan Allah da ka aiko mana 1500 da kuma da suka aiko mana da dubu biyar biyar ɗin nan da 7,000, duka muna muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya duke ku albarka, Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka zuri'ar ku, ya sa a rabu da tsofaffi lafiya. Kusan za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan a wannan rana ta wato Laraba, wanda ya daidai da 20 ga watan 12 shekara ta 2023.
20 ga watan.
Masoya, muna tare da ku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa mu ci gaba da nuna ƙauna junanmu, da kuma duk ɗan damar da kuke so za mu kuna son interview da shi, in kuka ga mana, in dai yana nan, in Allah da za mu Masu kallo, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za mu tattauna da shi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Mun gode, masoya.
Mun gode.